Ga odanki an kawo miki, kuma ba ni ne na kawo ba. Yanzu kuma wani abin ne daban ya kawo ni.
Malam, wai kai wane irin mutum ne? Ko maye ne kai baka ji abin da na gaya maka bane ba?
Na zo ne domin isar da wani saƙo, saboda idan ban isar da shi yanzu ba, ban san lokacin kuma da zan isar da shi ba. Domin ban san yaushe zan sake ganin ki ba.
Saƙo. Kuma ni za ka isarwa da saƙo. Ko?
Tun daga lokacin da na fara saka ki a idona, ma'ana ranar da kika fara zuwa gurin nan, lokaci ɗaya, kallon farko, take yanke na ji kin yi min, ina son ki.
Kana so na?
Eh mana.
Kamar ni za ka kalla ka ce kana so saboda ka raina min wa wulaƙantacce mai aiki a restaurant kamar ni?
Idan na ƙi fa?
To wallahi zan wulaƙanta ka. Ba kai ba da duk gaba ɗaya dangin.
To ki shirya hakan. Kada ki fasa, domin ni ma ba zan fasa ba.
Tashi mu tafi. Ki tashi mu tafi na ce!
Ɗan talaka, ɗan talaka.
Uban wa yake buga mana gida ya balla mana? In ban sa mutum itace ba ɗan iska nake kai. Wane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah dai ya sa ban yi ta aiki na ba. Amma fa na maru wallahi. Amma ba komai. Baki na ne ya jawo mu.
Kairat ta shigo? Ina Kairat ina ma magana.
Eh ta shigo ta kaina ma ta wuce.
Ta shigo to ka kula min da
To Alhaji Sani, wa sani ma ko da ki inda ka suka yi. Kai. Amma fa na maru wallahi.
Gaskiya Abbas wannan abin da ka aikata kwata-kwata bai dace ba wallahi.
Menene rashin dacewar hakan? Shin dama laifi ne namiji ya ga mace ce yana son ta?
Eh, ba laifi bane a gurin wani, amma kai dai a gurin ka laifi ne. Saboda wacce kace kana so din fa tafi ƙarfin ka. Nesa ba kusa ba. To Abbas kai dai wannan wallahi tafi ƙarfin ka. Kaga, idan ma baka sani ba barin gaya ma ko ita wace ce. Sunanta Kairiya, ya guda ɗaya tak a gurin Alhaji Sani ɗan canji. Kuma shine mamallakin kamfanin shinkafa da yafi kowanne kamfanin shinkafa girma a ƙasar nan.
To shine me kenan? Bari ka ji in faɗa ma Amir. Kairat ko ƴar ƙaruna ce sai na yi soyayya da ita. Idan kuma a cikinku akwai mai ja, to ya zuba ido ya sha kallo.
Amma Abbas ka san?
Kaga Amir da Allah dakata. Kai ka san abin da ya taka, baka san menene shirinsa ba.
Ok shikenan. Haɗe maka za ku kenan ko?
Kaga, in dai aka ka ɗauki abin to haka ne. Wai dan Allah ka bar mutum ya gwada sa'arsa mana.
Faɗa masa dai kaji.
Ok shikenan. A juru zuwa rafi.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Kairat, menene abin ɓacin rai dan Allah?
Nabila, menene abin ɓacin rai? Menene abin ɓacin rai fa kika ce talaka matsiyaci kamar wannan ya kalle ni ya ce yana so dan ya raina min wawa kuma kice in kwantar da hankali na. Sanin kanki ne Nabila, duk duniya babu wanda nake kulawa wanda ya wuce Ammar, kuma shi ma kin san matsayinsa bai kai ba, kawai dai taimaka masa nake yi. Kin san da haka.
Tabbas haka ne to amma ki bar maganar ta wuce mana.
Ta wuce? A wurin ki ne za ta wuce, amma ni a wurina wallahi ba za ta taɓa wucewa ba.
Kairat.
Dakata. Kin ga ya isa. Kawai jiki.
To shikenan, zan dawo gobe.
Tashi in sake in ganki.
Amir, zan wuce ne, na ce ko na tsaya ka mu tafi tare.
Ban sani ba.
A wai kai haushi na kake ji ne?
Kai, ba zan jawo shinka ba, kun je kun haɗe min kai.
Kaga, da Allah ni fa wallahi burma shi ne. Kawai na burma shi ne na ga hankalinsa.
Ban gane wasu burmawa ba.
Eh mana, ai ni gwada shi ne na ga hankalinsa. Inda rabon kuma an tuburmusa shi ne, haka shi zawa kansa. Tunda daga ni haka kai ba wanda ya aike shi, ko ba haka ba ne?
To amma kuma gaskiya kamar hakan bai dace ba.
Kai, shi fa ya ce ya ji ya gani zai yi abin nan. Ba sai mu ƙyale shi ba, Amir, kawai mu ƙyale shi mu zuba masa ido mu ga iya gudun ruwansa.
Kai, gaskiya Nasir, ba za a yi haka da ni ba gaskiya. Ni ba zan yi wannan ba.
To me za ka yi a kai? Shi fa ya ce ya ji ya gani kuma ya ga zai iya.
Eh, kuma haka ne gaskiya. Ba mu muka aike shi ba dama.
To ka gani? Yanzu kaga da Allah maza maza ka je ka kai kayan nan, ni sauri nake mu bar gurin nan wallahi.
Kenan. Allah dan gyara min wannan.
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Malam. Malam.
Taba.
Malam, yanayinka ya nuna kamar akwai wani abu da yake damunka.
Taba, an kalo da yanzu.
Malam.
Taba.
Kana da damuwa. Idan baka faɗa mana ba mu, wa za ka gaya wa ne? Me yake damunka ne?
Taba.
Na'am.
In ana cin ɓaure.
A daina tuwon cikinsa. Ga ludayin nan. Amma tun da na kawo kokonan da kosai na dire ma ban ɗauko ludayi ba. Ba abin da ka motsa, idan ma ba za ka sha kokon ba ai ka ɗan ci kosan kafin na kawo ludayin ko? Malam.
Taba.
Me yake damun ka ne? Malam, daga ganin ka yanayinka ya nuna kana da wata damuwa ɓoyayya a zuciyarka amma ka kasa faɗi. Idan baka gaya mana mu da muke iyalanka ko ni da nake matar kan ba gaya ba, wa za ka gaya wa?
Taba. Na gaya miki a bar zancen nan. A bar shi, ba na son wannan zancen ko ya isa.
Shikenan malam, mun barta. Amma in baka gaya mana ba wa za ka gaya wa? Amma shikenan, na ka ci a bari mun bari. Barin kashi a ciki ai baya maganin yunwa.
Gaskiya. Ina Abbas?
Abbas ya fita kuma aiki tun safe.
Ina kuma ita wannan yarinya?
Ita kuma Habiba tunda ta gama aikace-aikacen cikin gida, shi ta shiga ce bara ta kwanta ta dan matsi.
Ga sarkin aiki kenan. Allah ya mata albarka.
Amma malam, Allah ya musu albarka baki ɗayansu. Dama malam, akwai wata magana da nake so za mu tattauna da kai akan yaran nan. Yawwa, ina so ne mu ɗan yi magana da kai.
Na'am. Ina jin ki.
Amma daga cin abincin mana sai mu yi magana. A'a, malam, wannan cin ƙosai kamar a yi maka cushe. Malam, ka saki ranka ka ci abincin nan ma. A taɓa haɗa damuwa da cin abinci?
Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Wai kin leka Angel ɗina kuwa ta tashi?
Ɗazu dai na leƙa ta tana bacci, amma ban sani ba ko yanzu ta tashi.
Gwanda ki leƙa, yarinyar tana son bacci.
Kwana biyu na ji rigima take ji. Jiya ma ina jin hatsaniyarsu da ita da Nabila.
Dan da sabo sun saba.
Amma na ga kwana biyu kaman ba su yi ba. Ko dan sun fara girma ne?
To, kila kuma 'yar hatsaniyarsu ce dai.
Good. A yanzu abin da za a yi, zan je in shirya. Ke ki je ki haɗa mata breakfast ɗinta.
To, insha Allah.
Thank you.
Allah ya ƙara ma lafiya, uban marayu.
Muna lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya aikin?
Wallahi masha Allah. To Alhaji, dan Allah so nake a taimaka a yafe mun.
Na me fa?
Eh Alhaji, ni dai na ce a taimaka a yafe mun.
In yafe maka na me? Me kai?
To shikenan Alhaji, bari a buɗe ƙofar.
Kai. Me kai mu?
Yanzu Alhaji, babu abin da ne maka kenan?
Ni ba kai mun komai ba.
Shikenan Alhaji, babu damuwa.
Allah, je ka buɗe mu.
Ah, eh.
Yau ka so ka makara ba.
Wallahi yau na samu bacci ne sosai wallahi.
Sai dai ka haɗa kanka da aiki wallahi.
Ban gane na haɗa kaina da aiki ba, Mahmud. Me kake nufi kenan?
Kaga, a bar maganar kawai.
To dama wane ne ya taso ta?
Ni ne, kuma yanzu na ce a barta.
To shikenan, an bar ta ɗin.
Kaga, karɓi wannan ka duba.
Okay. Okay.
Yauwa, da Allah ka cike su a natse saboda zuwa jibi ko gata za su zo. Saboda kaga kowa ya cike, mu kaɗai ne ba mu cike ba.
Na gane, zan yi insha Allah. Na ga kowa yayi nasa ma.
Eh mana, kowa fa ya duba, kai kaɗai kawai ake jira. Ni ma bari in tafi in je in ci gaba da aiki na saboda na barka kai ma kai naka. Saura kuma idan na fita ka ci gaba da aikin tunanin Kairat.
Kai dai ban san me Kairat ta maka ba wallahi.
A'a, ai ba za ka gane ba saboda ka san an ce so hana ganin laifi.
Al'amarin suna da ban mamaki ne, ɗan talaka wanda zaka so shi ko baya ta taka ne, ɗan talaka wanda baka so wannan shi ko mai son ka ne, ɗan talaka. Sautari alkhairi za ya bi mu mu dinga kaucewa. Ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka, ɗan talaka.
Gaskiya ba a taɓa min abin da na ji ɗacinsa ba kamar abin da wancan matsiyacin ya min jiya. Wai ni zai kalla ya ce yana so kamar ni. Kai? To wai me ma ya bashi ƙwarin gwiwar faɗa min haka? Kuma wai a haka Nabila take cewa na rabu da shi. Ai na rantse da Allah ba zan rabu da shi ba. Dole ne sai na wulaƙanta shi fiye da abin da ya min.
Matsoraci ne.
Kamar
Saurayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan.